Na'am, tambayar mu da ita wannan baiwar Allah ta turo tambaya ce mai muhimmanci sosai. Na farko ta yi tambaya cewa yaya shin ya halatta mutum zai iya yin niyyar wankan janaba da wankan al'ada da Hausa ko kuma ba zai iya ba? Ai kamar yadda muka faɗa, ba sai ko da yake mu yi bayanin tambayoyin nata duka. Tambayar tata ta gaba shine, shin ya ake yin wankan janaba da wankan al'ada? Na uku shine, shin kayan da mace ta yi al'ada da su za ta iya ta yi sallah da su bayan ta wanke jini ko ba za ta iya ba? To na'am, a shi wanka idan mutum ya zo zai yi niyya, dama kanka kake faɗawa, shi Allah subhanahu wa ta'ala ta zuciyarka ta ishe shi. Don haka koda da Hausa kai niyya, koda da Larabci kai niyya, Ubangiji zai ji, mala'iku za su ji, kuma kowa da Ubangiji ya fahimta, mala'iku sun fahimta, shi kenan. Babu matsala idan ka yi niyyar wankan janaba ko niyyar wankan al'ada, idan kin yi da Hausa babu matsala. Na gaba, ba sai iya Hausa da Larabci ba, ko da misali mutum a yana Bakarkare ko Bagizme ko ma Babole ko ba ko ma wane yare ne, zai iya yi da yarensa. Babu yaren da Allah subhanahu wa ta'ala baya ji, babu laifi mutum zai yi. Na gaba tambayarta, wankan janaba yaya ake yin sa? Wankan janaba da wankan al'ada dukkan su iri ɗaya ne, ba su da bambanci. Idan mutum ya iya ɗaya to ya iya ɗayan ma. Kawai abin da zai bambanta su shine niyyar da ke za ki ɗaura a lokacin yi. Mun fahimta? Don haka babu bambanci. Mun ce yadda za a yi a ina ganin kawai za mu tura mata recording ɗin karatunmu da muka yi na satin can da satin nan ɗin. Ina ga insha Allah ba sai mun yi bayani sosai ba, kar ta riƙe mana lokaci ita tambaya. So na gaba shine tambayar ta, shin kayan da aka yi wankan aka yi al'ada da su za a iya yin sallah da su in an wanke jinin? Wallahi na ɗan shashshajin irin wannan bayanan daga gurin tsofaffi mata, kuma sun sami irin wasu wadda ba su yi karatu na fiƙihu ba, suna ɗora su akan wata fatawa wai idan kika yi al'ada a cikin kaya to kayan ba za su yi sallah ba. Wannan ba karatu ba ne, ra'ayinsu ne ko fahimtarsu suka yi, amma ba karatu ba ne. Abinda son Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar a hadisai da suka zo ingantattu, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma su Nana Aisha ne a suka yi tambayar, irin su a Nana Hafsa, irin su a dai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun tambaye shi, ya ma'aikin Allah, kayan da muka yi wankan janaba ma iya sallah a ciki? Manzon Allah ya ce idan har kayan ba duk ko ina ne ya samu a wannan jinin ba, ba matsala. Sai suka ce, to ya ma'aikin Allah, gurbin jinin wani lokaci ana wankewa. Shine ma asalin tambayar da amsar da annabin ya bayar, cewa idan aka yi al'ada a jikin tufafi, sai ya zama mace ta kama iya gurin da jinin al'adar ya taba sai ta wanki, shin idan kalar jinin ba ta fita ba amma asalin ruwan jinin ya fita, shine ma asalin yadda hadisin yake, shin wannan kalar jinin za ta ba da matsalar da za ta hana sallah ko kuma ba za ta hana ba? Don haka a daidai wannan lokacin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, la yadurruki atharuhu. Manzon Allah ya ce gurbin jinin, in an wanke jinin, kalar jinin ba za ta zama matsala ba. In an wanke jinin babu matsala, za a iya a yi sallah. Kas su damu da cewa kalar jinin tana nan, in dai sun wanke sun san jinin ya fita, kalarsa ba wani abu ba ne, saboda tufafi kala kala ne, akwai mai ɗaukan kala, akwai wanda baya ɗauka. To mai ɗaukan kalar, wannan kalar da ya ɗauka ɗin ba matsala ba ne, in an wanke jinin sai a yi sallah da shi.
Kuma ba wannan ba, haka janaba, mutum ya yi janaba sai ya zama mani ya kama tufafinsa, in ya wanke iya gurbin manin zai fito yin sallah da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam mana na Aisha ta ce janaba tana iya samun sa kuma ya wanke iya gurbin manin kuma ya fito ya yi sallah a cikin wannan tufafin. Dan haka wannan babu matsala, wallahu a'lam.